Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Mata da Sana'o'insu. Shirin gidan talabijin na Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma, wanda ni Zainab Suleiman zan gabatar da shirin. Sai ku biyo mu domin ku ji yadda hirar namu zai kasance da mai sana'an ƙunshi. Ina miki barka da shigowa cikin shirin Mata da Sana'o'insu.
Barka ka dai.
To, muna so ki faɗa mana tarihinki a taƙaice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ni dai sunana Aisha Umar Ibrahim, wacce aka fi sani da Hajjiya Mai Ƙunshi, wacce take zaune a Daurawa, Maiduguri Road. An haife ni a Kwalli, wannan taro wannan nasar municipal local government. Daga bisani sai muka dawo nan, da muka dawo Daurawa, Tarauni local government. To, na fara yin wannan sana'a lokaci kalilan. Kin san da ana yin irin yankan salatif, za a saka a baka ka ɗan ɗora. To, sai ya zamana idan ka je sai ka kai faranti ya daɗe kafin ka samu. To, ina da ƙanne, sai na ɗauko, akwai wani abu ɗan dayis da ake ɗan haɗa shi da tsinke da ruwa. Sai na ɗauko, da na ɗauko sai na zana wa ƙanwata. Da na zana mata, saboda wancan ba za mu samu ba, an ce ba mu kai farantinmu da wuri ba. Da na zana mata sai na tafi makaranta allo. Da na je makaranta allo sai aka ringa cewa ai Hajji ta yi zanen Indiya, ta yi zanen Indiya. Daga nan na fara yi. A lokacin za a baka ₦10, mu kuma muna sai da hydrogen da ɗan gari. In aka ban ₦10 zan zana wa mutum. Haka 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 aka dawo aka ci gaba, aka zo ana yi da lalle wanda za a zana wa mutum, aka zana a wanke a shafa hydrogen. Ana tafi ana tafi a haka, sai aka dawo aka koma ake yin wanda za a yi irin wannan. Shine sai muke yin irinsa, gashi kin gani. To, daga nan sai aka dawo wani ci gaba wanda za a haɗa lalle namu, ordinary lalle na Hausa, amma za a saka mai abubuwa su mahallabiya, ɗan tsami, tsamiya, za a haɗa a kwaɓa. In aka kwaɓa a sa a leda. Kin gan shi kamar yadda kika gan shi a hannun wannan yarinya. Ga irin sama a kafar wannan, an mata shi tun wancan ɗan ɗago, an mata shi tun wancan satin, ga yadda ake yin sa. To, akwai kuma na salatif da muke yi, duk ba wanda ba ma yi. To, daga haka muka fara har Allah ya ɗaukaka mu, ya sa mana albarka a ciki. Kuma ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, domin sana'ar hannu tana rufawa mutum asiri, ka biya wa kanka buƙata, ka biya wa 'yan uwanka, 'ya'yanka, abokanan arziki. Shine muke fatan kowa idan ya tashi ya riƙe sana'a da muhimmanci, kai ya ce wai ya yi karatu ya zuba ido akan sai gwamnati ta ba shi aiki, saboda rayuwa ta riga ta canza. Idan kana da aikin gwamnati, to sana'a hannu tana da daɗi, kuma aba ce mai muhimmanci wadda za ka taimaka wa al'umma a ciki, kuma kai ma za ka iya taimakawa wani har ka ba da gudunmawa wacce za a ƙaru sosai. Muna farin ciki da haka.
Malama Hajiyayye, wannan sana'ar taki ta ƙunshi, tsawon a bayanin ki na jikin ce tun lokacin da ake yin na hydrogen, a yi lallen sai an wanke ma a sa hydrogen, akwai wanda aka yi ma da tsinke a dai a bayanin ki yanda in dai har na fahimta haka ne. To, muna so ki faɗa ma masu sauraro cewa tsawon wani lokaci kika ɗauka kina, tsawon shekaru nawa kika ɗauka kina wannan sana'ar taki ta ƙunshi?
Gaskiya wannan sana'a akalla ba a ƙasar ba na ɗau shekara ta kai 20 ina yin wannan sana'a ta lalle. Tun ba a yi yawa ba muka fara yin ta, tun daga kan ɗan dais har kawo yanzu. Kuma har yanzu mun gode wa Allah muna ci gaba da ci a cikinta, kuma ba abin da ba ma yi.
Tsawon yaya kika ɗauki wannan sana'ar naki na lalle?
Wannan sana'a ce da na ɗauke ta aba ce mai muhimmanci wacce za ka rufa wa kanka asiri, ka rufa wa iyayenka da 'yan uwanka, wanda ba sai ka je ka roƙa a gurin wani ba. Shi roƙo a abu biyu yake, ko a baka ko a hana ka. To idan kuma kana neman na kanka, to ba abin da ba za ka yi ba. Za ka yi wa kanka, za ka yi wa 'yan uwanka, za ka iya taimakawa ma al'umma a cikin wannan sana'ar. Masha Allahu, ba abin da bamu yi ba, kuma ba irin rufin asirin da ba ta yi mana.
Allah ya ƙara taimakawa. Masu kallo, kuna tare da mu a cikin shirin Mata da Sana'o'insu, shirin gidan talabijin na Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma. Shin wani nasarori kika samu a wannan sana'ar naki, wani kuma ƙalubale kika taɓa fuskanta a tsawon wannan shekarun da kika ɗauka kina wannan sana'ar lalla?
Nasarori gaskiya ba su irgu ba, sai dai mu ce alhamdulillah, saboda ka yi wa kanka abubuwa da dama a cikin wannan sana'a. Za ki iya ganin fili, za ka iya mallaka shi da wannan sana'a, za ka iya ajiye kadarori, ba abin da ba ka yi da ita. Kuma ƙalubale, mun fuskanci ƙalubale da dama, ƙalubale na rashin cikakken jari, saboda yanzu kayan duk sun yi tsada. Abinda za ki siye shi ₦2,000 yanzu ya koma 4,000, abinda za ki siye shi ₦500 ya koma 1,000. Sannan kuma sai irin mutane da muke fuskanta, wani ba shi da haƙuri, zai iya zuwa ya tarar da mutane da yawa, musamman lokacin ana yin biki ko kuma lokacin sallah. To ba zai iya, wani ba zai iya yin haƙuri ba. To dole shi kuma irin abu na mutane sai ka yi haƙuri sannan zaka cimma abin da ka zo nema. Idan aka ce sallah ta zo, tun ƙarfe 1n dare, wata ran kwana ma za ka yi kana yi, za ka kwana kana yi, kana yin wannan lallan. To shine ƙalubalen da muke fuskanta.
To da fatan yan uwa mata na gida za su yi amfani da wannan shawara da Malama Hajiyayye mai lalle ta basu. Ina so ki ba ma yan uwa mata na gida shawara dangane da sana'a. Wata macen tana gidan mijinta, ba za ta iya taimaka mashi da sisi ba, daidai da magi idan babu a miya na ₦5 ba ta iya siyowa ta taimaka mashi da shi ba, ta dogara da sai abin da aka ɗauka aka bata. Wani shawara zaki ba wa yan uwan mata, kuma wani jan hankali zaki musu dangane da sana'a?
Gaskiya ni shawarar da zan ba 'yan uwa mata, kowace mace ta tashi ta tsaya da kafarta, ta nemi sana'a, ta nemi abin yi, kar ta ce sai ta dogara da abin da mai gida zai kawo. Bare yanzu wannan rayuwar da ta riga ta canja, abin da yake ₦10 ya koma ₦20. Kuma ga kalubalen da ake fuskanta, ga tsadar rayuwa, ga yara. Idan kina yin sana'a, ke kanki zaki ji daɗi, zaki tallafa wa 'ya'yanki da mai gidanki da 'yan uwanki. Kuma ita sana'a ba ƙaramin rufin asiri ba ce, tana da lada mai ɗimbin yawa. Saboda ko ita wannan sana'a da muke yi, zanen nan da muke yi, idan kai kana da lada, gashi dai sana'a ce ka riƙe, zaka iya yi wa mata su je su yi wa mazan su kwalliya, kin ga shi ma ai kana da lada. Sannan kuma abun kunya ne a ce kina zaune da mijinki, a ce akan magin ₦5 ba za ki iya cikawa ba har sai miji ya zo. To me ya amfanin ci gaban da aka samu? Abin da aka ce zama suturar shi ki, ke ma ki zama suturar shi, kuma ku zama ɗaya ke da miji. To ai dole ne ku taru ku rufa kanku asiri. Dan abu ne wanda bai fi ƙarfin ki ba, za ki iya cikawa ba sai kin gaya wa mai gida ba. Sannan kuma dan haka abin da ya shafi al'umma ne haka, marayu wanda ba su da shi, za ki iya ɗauka su ki koya musu sana'a. To ke biki sana'a ba, ta yaya za a yi 'ya'yanki su taso har su ma su samu abin da za su ringa yi? Saboda yanzu duniya ta riga ta canza, zamani ya zo ba irin na da ba. Za ki iya ganin an yi aiki, wani ya yi digiri, wani ya yi masters, wasu suna da NCE, ga masu diploma, ga masu sakandare. To duk kuna zaune ba aiki, za a ci wannan kwalin ne? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne sai kin iya sana'a. Ga sana'o'i nan iri-iri. Sana'a a hannu albarka ne da ita. Ita aba ce mai riba, mai albarka, kuma har ka tallafa wa kanka, ka tallafa wa 'yan uwanka, ka tallafa wa iyayenka. Ni dai ina roƙo ga 'yan uwa mata a tashi a nemi na kai. Duk inda zaki ce zaki dogara da wani, sai kin gama buɗe cikinki, kin ce yau ba ni da kaza, ba ni da kaza, ba jari, ni kuma ba na yin sana'a. To kina gama ma sai ya ce miki kin zo neman rance, sai kawai ya ce da ke, kai, da ma jiya kika zo, da jiya ne da kin samu. To amma idan kina yin abinki, kina ajiyewa ɗari da kwabo, kin ga kamar yanzu misali mutane da suke raina sana'ar kati. Ni nan mahaifiyata tana yin sana'ar kati, ₦10 za a ɗora, idan kika siyo na 1,000, 25 za a baki. Amma bata raina wannan ribar ba, bata raina ta.
Ta ba wannan ₦10 da ake sawa, su kuɗi wawaye ne. Idan kina zuba su a banki kina tarawa, to wallahi zaki ci gaba, zaki samu. Ga sana'o'i nan iri-iri. In layinki akwai makarantu haka na islamiyu ko kuma na boko, zaki iya yin irin su kafi kaza, wannan gullisuwa, alewan madara, kina yi, yara suna shigowa suna siya. Duk wanda kika ga ya fara da rarrafe, yaro kan tashi. Ba haka kawai aka tashi lokaci guda ka je matsayin da kake ba, sai a hankali a hankali. Idan kika riƙe sana'a, insha Allah ke kanki sai kin fi jin daɗin zama da mai gidan. Amma yau ba ni, gobe ba ni, tana rage miki daraja. Amma idan ya ga biki damu da abin hannunsa ba, ke ma naki kike yi, ko da unguwa ce ta tashi zaki fita, to ba zai taɓa ce miki in kina da kuɗin motar ki je ki ba. In ba ki da sana'a, za a iya goranta miki, ko a cikin 'yan uwanki ne da kuka fito ciki ɗaya, duk kun yi aure, ke ba kya sana'a, kin zauna kin dogara. To wallahi kina ji kina gani, akwai kanwarki da za ta zo saboda ta riƙe sana'a ta hannu tana yi. Ita tana zuwa sai ki ji an ce, "Anti wance, sannu da zuwa, anti wance, sannu da zuwa." Ke ko ba kya yi, sai kin zo da zomamman zani da kojajjen zani, sai a ce sai yanzu ka ga damar zuwa, wa zai gyara muku wancan hanjin da aka ajiye? To amma ita wannan kanwar taki da take sana'a ta taho kwas da ita, girmanta za a bata, sai a je a ajiye ta a bakin gado, a ringa nunawa ana cewa, "Kin gani, ga abin da wance ta kawo, kin ga abin da anti wance ta kawo, kin ga abin da ta kawo." Ke kuwa saboda kin zama baki da zuciya, kin kashe zuciyarki, sai ya zamana ku ne yan gyaran hanji, ku ne yan tafiya yan kaba in biki ya kama. Eh, komai shine naku. Amma idan kina neman ki, to ba wanda zai raina ki, ba wanda zai wulaƙanta ki. Dan haka ina kira da 'ya'ya mata da iyaye da kanne da yayye, a tashi a nemi na kai. In dai ka nemi na kanka, insha Allahu Allah zai sa ma nasibi akan abu. Kuma in ka nemi na kanka, ka dinga taimakawa. Idan kana taimakawa, kai ma Allah zai taimake ka. Kakka ce idan ka samu abu daga kanka sai yan uwanka ko 'ya'yanka. In kana son abu ya ci gaba, to ka ringa taimaka yan uwa da abokan arziki, makota. Dan kin iya abu, kai ki ce wai ke sai iya 'yan gidanku. Kin ga mu kaman a nan gidan ana yin sana'ar dubulan, ana alkaki, ana yin donut, ana yin kek. Amma idan za a kwaba haka, za a kira 'ya'yan makota su zo su gani, saboda a yi da su su ma, saboda su dogara da kansu.
Yaya kika ɗauki wannan sana'ar naki na lalle?
Wannan sana'a ce da na ɗauke ta aba ce mai muhimmanci wacce za ka rufa wa kanka asiri, ka rufa wa iyayenka da 'yan uwanka, wanda ba sai ka je ka roƙa a gurin wani ba. Shi roƙo a abu biyu yake, ko a baka ko a hana ka. To idan kuma kana neman na kanka, to ba abin da ba za ka yi ba. Za ka yi wa kanka, za ka yi wa 'yan uwanka, za ka iya taimakawa ma al'umma a cikin wannan sana'ar. Masha Allahu, ba abin da bamu yi ba, kuma ba irin rufin asirin da ba ta yi mana.
Allah ya ƙara taimakawa. Masu kallo, kuna tare da mu a cikin shirin Mata da Sana'o'insu, shirin gidan talabijin na Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma. Shin wani nasarori kika samu a wannan sana'ar naki, wani kuma ƙalubale kika taɓa fuskanta a tsawon wannan shekarun da kika ɗauka kina wannan sana'ar lalla?
Nasarori gaskiya ba su irgu ba, sai dai mu ce alhamdulillah, saboda ka yi wa kanka abubuwa da dama a cikin wannan sana'a. Za ki iya ganin fili, za ka iya mallaka shi da wannan sana'a, za ka iya ajiye kadarori, ba abin da ba ka yi da ita. Kuma ƙalubale, mun fuskanci ƙalubale da dama. Ƙalubale na rashin cikakken jari, saboda yanzu kayan duk sun yi tsada. Abinda za ki siye shi ₦2,000 yanzu ya koma 4,000. Abinda za ki siye shi ₦500 ya koma 1,000. Sannan kuma sai irin mutane da muke fuskanta, wani ba shi da haƙuri, zai iya zuwa ya tarar da mutane da yawa, musamman lokacin ana yin biki ko kuma lokacin sallah. To ba zai iya, wani ba zai iya yin haƙuri ba. To dole shi kuma irin abu na mutane sai ka yi haƙuri, sannan zaka cimma abin da ka zo nema. Idan aka ce sallah ta zo, tun ƙarfe 1 dare, wata ran kwana ma za ka yi kana yi, za ka kwana kana yi, kana yin wannan lallan. To shine ƙalubalen da muke fuskanta.
To da fatan yan uwa mata na gida za su yi amfani da wannan shawara da Malama Hajiyayye mai lalle ta basu.
Za su yi kuma amfani da shi. A madadin gidan talabijin na Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma, wanda take yada shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka da ma nan gida Najeriya. Ni Zainab Suleiman da na gabatar da shirin nake cewa mu kasance cikin koshin lafiya, sai Allah ya kai mu wani satin.